Wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bil abkar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hadisi ne hasan.
Mm.
Alaikum bil abkar.
Mm.
Yana magana aure, ya ce kun ga ku riƙa auren 'yan mata. Ikon Allah, manzon Allah ɗin nan sallallahu alaihi wasallam wadda ɗaya ya aura budurwa, sauran zawarawa ne, amma ya ce ku riƙa auren 'yan mata.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Kaga yana nuna maka akwai alfanun da yake so ya baka, sai ya baka alfanu guda uku.
Mm. Mm.
Na farko ya ce fa innahunna a'azabu afwahan, sun fi garɗin baki.
Ya salam. Mm.
Kaga alfanu na farko kenan, garɗin baki.
Mm.
Me yake nufi da garɗin baki? Eh, yana nufin wannan abun wanda wane da wane da wane su ba su ma taɓa sanin me garɗin bakin mace ba. Saboda wani yanzu fa yana da aure, watakila ya shekara 10 da aure, amma bai taɓa kiss ɗin matar shi ba.
Mm. Mm.
Ya ji halshen matar shi a cikin bakinsa bai taɓa ba. Kaga wannan bai bi koyarwar manzo Allah, wanda manzo Allah yake faɗa a'azabu afwan, sun fi garɗin baki.
Mm. Mm. Mm.
Yaushe zaka ji garɗin bakin idan baka yi kiss ɗinta ba?
Mm. Mm. Mm.
Al'azb yana daga wato kalma ce wadda kai tsaye a ruwa Balarabe yake amfani da ita ma tashin farko, ruwa mai daɗi.
Mm.
Mai zartsi sai ya zama malih, mai daɗi sai ya zama azb.
Mm. Ya salam.
Kaga sai ya ce haka, ma'ana miyan baki da kiss ɗin budurwa ba ɗaya yake da wanda ba wannan ba.
Mm.
A'azabu afwahan. Na biyu ya ce an taƙo arhaman,
Mm. Ya salam.
sun fi wato annata kamar tunkuɗo abin nan, mahaifarsu ta fi tunkuɗowa, ma'ana ta fi tunkuɗo ‘ya'ya, ta fi haihuwa.
Mm. Mm.
In ƙila in ka auri bazawara dama ta haihu uku a wani gida, in ‘ya'ya 10 za ta yanzu 7 ya rage ma, ko ba haka ba?
Mm. Akramakallah.
Idan ‘ya'ya 6 za ta yanzu ta yi rabi wani guri, 3 kaɗai za ta baka.
Mm. Mm.
Kaga za ta zama an taƙo arhaman ba. Amma idan kai ne kaɗai ka haife ta, duk 'ya'yan da Allah ya kaddara ta haifa shikenan za ta haifa tare da kai idan ba a rabu ba.
Mm. Mm.
An taƙu arhaman.
Ya salam.
An taƙu kuma yakan iya ɗaukar ma'anar wato tsaftar mahaifa, tunda ba wani ɗan wani da ya shiga ciki.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske.
Yawwa, ko da ɗa bai shiga ba, watakila wata ya zama ruwan wani namiji ya shiga, ko da bai zama ɗa ba, amma dai ya taɓa shiga sannan ya fita.
Mm.
To in ya zama naka ne kaɗai ya taɓa shiga, ai an taƙu.
Ya salam. Masha Allah.
An taƙu.
Mm.
Sannan na uku sai manzo Allah ya ce wa arda bil yasir, sun fi yadda da kaɗan.
Mm.
Ah, to ya ba za ta yadda da kaɗan ba, dama ba ta sani ba sai wannan kaɗan ɗin.
Ƙwarai da gaske.
Ai wannan kaɗan ɗin shi ta sani.
Mm.
Kuma sannan ba ta tara wasu 'ya'ya a wani gidan ba, balle ta buƙaci da yawa ta kai masu.
Mm.
Gidanka take kawai.
Mm. Tattalin arziki dai.
Misali, yawwa, tattalin arziki, yawwa, manzo Allah yana koya mana tsimulmula da tanaji.
Mm. Ya salam. Mm.